Duk wani abin tsoro to gun ga mutum shi ne mai tsare su daga bata, shine mai hana su su bata. La ilaha illallah. Mu kuma gashi kullum a matsayin mu na 'yan mushrikan da ake ce mana an raine mu akan man anta tudhillu fa zaka min alhullaki wa man tahdi fanaji. Haka yake a cikin kasidin mu. Qumna awahimahu wa btahiji wa ala zaka almahaya fa'uji, wa ala zaka almahaya fa'uji. Ana yi wa Allah kirari, man anta tudhillu fa zaka min wa man tahdi fanaji. Su goga suna cewa a malja'in su Ibnu Taymiyya, me tsaniya su daga bata Ibnu Taymiyya. Mu ko kullum muna jin Allah na cewa wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Waliyan inda shi wali ne da da'awar walittaka ake zance, to man adallahu Allah falan tajid lahu waliyan murshida. Ibn Taymiyya suka ce ina wannan ayar banda Shehul Islam. Shehul Islam kharijun nidaqi hadhihi al-aya. Fa huwa malja'un li mukhifin min dalalin wa nasiran kunta nasiran. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Subhanallah. Dan kar ka tsaya wasu tawile-tawile da neman wata mafaka, zaka ce biktidari nasiran kai ne mai taimako, biktidari da kudura. Iktidaru ma iko kan tanfizin kudura shine iktidar. Bambanci tsakanin qadiru da muqtadiru. Qadir mai iko, muqtadir mai iko kan zartar da iko. To shi Ibn Taymiyya muqtadiru ne ba qadiru ba ne. Nasiru ne ba bil iktidar, ba bil qudrati ba, bil iktidar. Allantaka ma na kai shi kajin ƙarshe, first class na allantakar. Gashi ya Rahman, waɗanda wannan ke cikin littafansu. Kuma ka kuma ta ba wai zuwa ne tone tone dan zo in tona in tozarta ba. Su suka ce dan kaza kazan babanka wani yana na littafin ubanka wana ma kaza, ka je ka duba littafi kaza ka ga washe Ibnu Taymiyya da ubanka wana ma yayi yadda da shi, ya mika markai ya sallama. To ni zagi baya fusata ni, sai na tafi na duba na ce lallai ko na ga abin da za ku ci, zan mai da martani. Da na yaran gashi ina yi. Su suka ce mun da zagi da komai je ka duba. To gashi na dubo kuma gashi ji kake tsaye ana nadamar me yasa dan zagi na dan lokaci kankani ya haifar da matsalar da har abu sakahu. Dan haka iyaka wal amra allazi in tawassa'at mawariduhu daqat alaykal masadiru. In za a ciza a busa, in za a sara a dubi bakin gatari. Ka kalli abu sassauƙan kallo daga baya ballo maka ruwa, kamar da yanzu suke taɓallo kansu, suke taɓallo kansu, suke taɓallo kansu. Wannan duk karatuttuka da yanzu muke ta yi, kun ga su suka dinga ingiza ni, suka dinga tilasta ni, suka dinga buƙatar da ni bisa dole ga har inda yau muka zo. An zo guraren da kuma ba ku zaci akwai wannan kwaramniyar da yau bahasi ya kai mu gare ta ba, kuma ba ku zata ba, ko kun zata? Kuma a wannan munasabar ta faɗuwar wannan zance nake ba da amsa ga ɗan uwa da ya aiko min da takarda, yana mai neman ƙarin bayani daga gare ni akan matsalar hadisin da na karanta muku ran Juma'a. Alhamdulillahi rabbil alamin, ɗaliban ilimi sun shiga siddi, sun su kwana sun tafi yanzu a cikin bahasi. Babban dalili kan haka irin ta'aqibat da as'ila da nake samu daga masu neman ilimi da ke nunawa sun cire wa kansu karkiyar wal imsaku, sun tsaya suna bahasi su gane addini na gaskiya, wanda walkafu ta da ta rufe shi Ta hana na gaba da mu su fahimci waɗannan al'amurra. An haramta a bincika. Wani ya rubuto takarda ke cewa a karatun da ne na zama na 127, na ce hadisin zagoruwa a rijiya marwatansa uku ne. Na ɗayansu wanda biyu sanannu ne, na uku ya zama har a kwamfuta an ta bi ta ƙi nuna shi. Na ɗaya cikin biyun shine Abu Huraira, na biyu Abdullahi Ibn Umar. Na ce to uku ne, aka tambayi kwamfuta ta ce biyu ne, na ce uku ne. Juma'a ta dawo na fitar da na uku ɗin, mai suna Samaratu ibn Jundubin ko Jundabin, duk ɗaya ne. Wasu ne na ce Jundabin ba saba da Jundabu ba, sai su ce Jundubin, saboda sun saba Jundubu bin Juna da cikin arba'una a shamawi abin nan a Islamiyya, Jundubu bin Junadata. To da haka da na ce Jundabu sai ka ji 'yan Islamiyya suna damuna, Jundabu a Jundubu. Na ce Jundabu sai 'yan Islamiyya ce mun Jundubu, abu kusan yanzu jami'a kuke ba ne? To da Jundabu da Jundubu duk ɗaya ne. Ku daina, duk wanda na faɗa ku daina gyara mun. Sai na fito da shi, kuma kuka buɗe ku ganshi, kuma kun ji tsit, ko sun ce hadisin bai wakilci tambayar da na faɗa ba. Na'am, kuma tsawon satin nan sun kawo. To abin da ya ban sha'awa, mai rubutu ya ce sai gashi kuma a satin da ya wuce shekaran jiya a wajen ƙarin bayani sai ji sun zama huɗu marwaitan nan. Ya ji na faɗi Abu Tufail, wanda nake cewa Haisami ya yi ihala zuwa ga hadisinsa saboda da'ifi ne, ya ɗauke shi kai shi Kitabul Khilafa ma ja a fil khulafa al arba'a, sai ya ƙi faɗar hadisin lana Abu Huraira ɗin, lana Ibn Umar ɗin sanannu, lana Junda na Samura ɗin da ba a sani ba, wanda na fito da shi ya kai na Abu Tufail. Sai ce to yanzu kenan sun koma marwaitan nan sun zama mutum huɗu kenan maimakon uku. Wato yanzu ƙari aka samu ma, abin da kwamfuta ke cewa biyu ne, yanzu sun zama ma rubuta mu ce huɗu ne. To da so na in bar amsar sai a ran Juma'a, sai in gaya masa ya za a yi, za a ƙara Abu Tufail ne su zama huɗu ko ban da shi a lissafi. Jama'a, sai na kula da wani abu, faɗin maudu'an nan, girman maudu'an nan ya wuce wato ta bakin masu cewa a dinga amfani da wannan makarantar gurin rage karatun can. To sai na ga in na ce yanzu wannan tambayar da shi yana ganin ta sassauka, to in na koma kanta abin da za ta jawo da yawa. Me yasa ban sa Abu Tufail ba cikin ukun nan? La huwa minhum wa la huwa min dunihim. Ba za ka sa shi kai tsaye ba, ba za ka cire shi ba. To amma a matsayinsa na mai haƙƙi a kaina shine na zo da waɗannan littafan, kuma ma daga yanzu haka zan dinga yi. Akwai abubuwa da nake gani sai a karatu, wani lokacin ba rubuta su nake ba. Nan shi ne kuma ma farra ne. Sabon larabci man kutuba. To ban san ba wanne kuke da wanne kuke sa in dinga ja. Ban ne ko da man kutuba karra. Jama'ar annabi, sai na ga cewa in zo da waɗannan. A sanda ne karatun hidimar Anas ma can batun ɗan kwanakin nan da muka yi, ɗan ribas da muka yi wajen maganar ma kullu ma haddasa kuma Rasulullah da Daga baya na ce muku na ware littafin in zo da shi. To sai na yi wani tunani. Kun ga abin nan ƙananan da nake rainawa saboda girman nukudodin da nake taunawa? To su ma fa haƙƙinsu ba ƙarami ba ne a duniyar bahasi da tahqiqi. Inda yanzu za ka bar abin da kai agunka bai ma isa rubuta ko faɗa ba, a hira za ka faɗa ka wuce. Amma wanda ya gano wannan abin sai dai rawanin ya kwanci. To in na ce ran juma'a zai ɗau lokaci, in rage yau ƙarin bayani wajen khas shi wanda ya rubutu in yana nan, in ba nan zai ji a kaset, a abin nan a waya. Yanzu an daina ɗauka a kaset, a yanzu ba kaset, an wuce wannan, wuce nan yanzu. Wata gilma kuma yana kallo na live, duk an samu wannan ci gaban. Tunda na ga wata kyamara nan kamar live take tura ni. To ba mamaki na ya kwalkwale ba. A'a, ina ragewa kuma ina barin ma wani abin da ya fi watakila wanda na yi. To yanzu gashi ta kuma zuwa. Zan yi abu biyu yau, zan ba da misali tare da ba da kwafi. Ku masu social media, ha'incin na masu ɗabi'i, don su ma masu ɗabi'i fa ba a basu baya ba yanzu wajen gudunmawar cin amana don ɓatar da al'umma da hana su gane gaskiya. Su ma masu maɗaba'a, 'yan kasuwa ba, 'yan kasuwa ba malamai ba, 'yan kasuwa masu maɗaba'a, irin gudunmawar da suke bayarwa gun ɓoye gaskiya, ita kaɗai haɗarinta ya isa, muninta ya isa. To shi yasa na ga yanzu wani usulubi da ya kamata in riskar duk da na tadda irin wannan khiyana in daina faɗa a karatu, don watakila wani har ya mutu, watakila su suka fi yawa ma ba zai ga littafin da idansa ba. Na faɗa da ya yadda, amma inda na fito da shi an haska duniyar nan ta haɗe cikin 'yan mintuna zai zama shaida, wani zai screenshot zai aji, zai zama hujja gare shi a gaba. Wata iya hasken da abin zai haifu, a dinga fito da khiyanar ta masu ɗabi'i, a ɗauke ta ku ɗora wa duniya da tattausan harshe, a fahimta ba ɓata kowa muke ba ko muke sanyi ba. Ba mu da farin ciki wane yau ya rushe ko wane ya zama mutumin banza bayan jiya mutumin kirki ne. A'a, irin dole da take sa mutum ya taɓa kashi kullum ta sa muke maganganun nan. In addini ya zama ba zai karu ba sai ta haka dole a yi. Ko ba ku fahimce ni ba? Don haka ku gane in za ku jawabin ya jama'a, ku dinga tausasa harshe, ku dinga lausasa alƙalami, ku yi ƙoƙarin gane da jama'a, jama'a kuna cikin haɗari. Mu ba ɓata sunan wani muke ba, jama'a ba faɗa muke da wata mazhaba ba, ba wasu muke son mu rushe mu kawo su gurbin su ba. Addinin ku aka canja muke son ku gane. In kuna wannan yaren za ku fi jawo hankalin mutane. Kuma kan ku ɗauka don ku kun gane su ma sun gane suke musa muku. A'a, har kai fushi ko ka hau mutum, wataƙila wallahi kwata-kwata shi bai gane ka ba. Iya fahimtarsa akan bata kake shine akan daidai. Da kake hawanka yi ta ƙoƙarin kamar ba aboriyar dabba ce take neman ta afka rijiya ba ta sani ba. Kake ta dabara kaɗar da ita kar ta faɗa, a samu a janye ta daga gurin. Ko wutar lantarki ta taho za ta faɗo ƙar, kana ƙoƙarin kar ta bazama garin ka kama ta ta je ta liƙe. Dole kai a hankali, tana dara tana ganin ka matso gunta, kai kuma kana kwantar da kanka gare ta don maslahatta. In ka ƙyale ta ta bazama ita za ta cuta, amma jin kai sa ka ta lallaɓa ta, ka kore ta daga gun, a samu a ceci rayuwarta. To shi ne matsayinmu da wanda yanzu ba su gane abubuwan nan da nake ba, matsayinsu kenan. Abin da ya sa na saba wannan misalin, wata damuna ce shekara kamar 35 zuwa 40. A nan unguwar Magangara akwai wani aminin sarkin yaƙi daga cikin dattijan Kabara mai suna Jika Mai Doki, kakan Anjasha. Sai falwaya ta faɗo, an yi ruwan sama, yana da doki da yake kiwo, ta faɗo ta makale a jikin darbejiya.
Ana ta neman nefa su kashe, tana ta kashe ɗaya dokin saura ɗaya, ɗaya ya mutu, ɗaya tana cirin ta faɗa bishiya ta tsare. Ana ta dabarar ya za a yi, kuma an je ja wajen yake. Ana ta dabarar da za a yi a jawo dokin nan, da za a yi a jawo dokin nan, yana tsalle shi kuma. Wannan akalla shekarar ta san ma 40. A unguwar Kabar akai a Magangara, dokin na jika mai doki ne. Da kyar aka samu guda ɗayan dai aka yi ta dabara, aka yi ta dabara, aka yi ta dabara, ko ɗansa gwadabi ɓaɓaye, baban an jasha, ya yi ta dabara, ya yi ta dabara, ya nuna hikima a kan cetar dokin nan. Aka samu aka janye shi daga jikin falawayar, bai taɓa ta ba. Ɗaya ya mutu, ɗaya aka raba shi da kyar. Kuma wani doki ne shi kyambus, wataƙila an jasha ji ne zai ce wai wannan yana da riƙe abu. Kyambus sunan dokin, ramamme in ya faɗi sai an sa abu ake ɗaga shi. Katako aka ta bautarsa ya yi ƙiba, kuma ya zo zai mutu lokaci ɗaya, da ƙyar aka raba shi da waya. To mu ɗauka mu musu kallon kyambus, mu ta lallashin su, mu ta bin su a hankali, mu ta bin su a hankali, har mu raba su da lantarkin kar su ɗanne a jiki, ba su gane mai muke ba. Ku dinga tausasa harshe, wallahi da yawa ba su san me ake ciki ba. Abu an gada iya daga kakanni, kuma bizzati wanda yake magana bai da wata kima a gunsu, kallon takalmin kafa su yafi shi suke, ya za su fahimce ni? Sai an tabi a hankali, in mutum bai gane ba ma muna fatan 'ya'yansa wasu su gane. Haka ma'aiki aka yi da shi, suna mai kiwon raƙuman nan ne mai yana bin zaze ku muna biyan sa awakinmu yana kiwon su, shi yau zai zo ce an aiko mana shi. Suka ɗebo sala suka zuba mar, suka yi mai wannan, suka aka ce ka roƙi Allah yadda annabawan gaba da kai suka yi, ce ba zan roƙan musu azaba ba, zan roƙan musu Allah ya shirye su, in ma su ba za su shirye ba Allah ya fitan min da atsatsan su wanda za su gane ni. Alaihi wa alihi salatu wat taslim. To mu yanzu irin wannan mauƙi kadamin ya kamata mu hau. Ku din inda lokaci da aka yi wannan da rigimar za a yi da ku, nan da lokaci ɗaya ne ta rufe ne za ku yi da duka. A hankali na ja ku, na ja ku kuma, to kuma ku ja sauran jama'a a hankali, a hankali, a hankali har su gane. Sanda aka zo gocin fara tafsiri, a lokaci ɗaya na fara zantuttukan nan watsewa za ku yi. Na ce ba zan muku tafsiri ba yanzu, ba irin fushin da ba ku yi ba. Ku a ja aya, yanzu kun daina maganar, kun gane inda an ja dilmiya ku za a dai wannan tsarin. Na ce da rigima, ku bari mu tafi a hankali. Ƙur'ani ya yi wani gun, littafan tafsiri sun yi wani gun. Saboda me? Shi da Alƙur'ani annabi ya haɗa shi da abokan tafiyarsa su ne itirati. To kuma tsarin Ƙur'ani yanzu ba akan tsarin itirati yake ba, akan tsarin magautansu aka ɗora ma'anonin. Su kuma abokan tagwatakarsu akan nisa tasu da shi. Na ce muku dole sai mun haɗa Ƙur'ani da tagwayensa sannan mu nemi ma'anarsa. Kuka dinga cewa ai ku yanzu ku muƙaddima ma ake. Na ce to ita za a yi, dole ita za a yi. In dai ana son a yi addini na gaskiya ta kan muƙaddima za a bi. Yanzu mun wuce muƙaddima ko ba mu wuce ba? Kuma da ban biyo ta wannan ƙofa yanzu za ku gane karatun da ake. Duk wanda ka ajiye tsani daga ƙafar farko ka ce ɗora a ta ƙarshe, so kake ka fasa mai ƙiya. Ya lallaba a hankali sai ya ci. Jama'a, abin da nake nufi a nan shine karatun da ne muku ran Juma'a. Akwai kalma da na faɗa. To zaurance ne wanda ni na san me na ce. Illa dai watakila yau da gobe za ku dinga gane istilahatu na magana ta. In kuka ji na ce duk duniya, to fa akwai wani abu da na ga lallai an burma duniyar, wanda wasu ke cewa ina cika baki. Allah sarki, da za su san me na gani, da za su san baki ban cika shi ba, da ba su san haka. Yanzu da ne kalmar nan kawai abin da na faɗa duk duniya, wane shi ne ya murɗa farkon nan, kuma zuwa yau kwamfuta bata gano wani ba. To amma wannan ce na ce ba nan ce matsalata ba, can ƙarshen cire imami a jefar. Kuma har yau ba wanda ya tari don haka ne ba a samu ta nusa da ba a cire an jefar ba. To duk kuma wannan ba shine karatun ba. Wannan yanzu tambayar da aka yi min, me yasa baka sabu Dufail ba? To alhamdulillah an zo gabar da zan daɗa nuna wa duniya tsallakewa nake yi ba tonawa nake ba. In na nuna muku abin da zan nuna yau ran Juma'a zan yi ribas.
In faɗa muku me yasa ban faɗa Abu Dufail ba, me yi a ƙasansa, wacce irin kwakyara na gani, na ƙyale su a uku na bari na tafi. Me lissafi ya ce min a to ai sun zama huɗu. Na san hudun ne, na ce uku ne, kuma biyar ne ma na ce uku ne, kuma shida ne ma. Ita kwamfuta da biyu ta faɗa. To in an daɗa matsa ni yanzu zai zan fito da na huɗu gashi kun Kano Abu Dufaili, to zan ƙara na biyar, na shidan sai in ta yi daren kure in ƙara shi. Jama'a gurguje, ku duba firisan nan. Ina abin nan gama magana, masu ɗauka ko ɗauka za ku ga na ja layi da jan biro a ƙarƙashin alfirisul abajadi, mujalladi na 11 gashi, Majma'u Zawa'id wa Manba'ul Fawaid. To idan shafi na 358, maɗaba'ar Baidun, amma tunda maɗabi'un da yawa, za ku ga na ja layi gu uku da jan biro. Layi na ɗaya a ƙarƙashin ra'aitu fima yaran na'imu ganaman sudan tatba'uha ganamun ufrun fa awaltu anna ganama suda al-arabu. To za ku ga na ja layi a nan, za ku ga sun rubuta gun takhriji, sun sa juz'i na 7 shafi 271. A ina? A cikin Majma'uz Zawa'id. Wace ce wannan? Wace ce? Huzaifatul Yaman. Naka ne? Sai ka taso, ai yayi nisa. Naka ne? To taso sama. Eh, kayi nisa kaɗan. Allah ya raya shi ɗaya ba ya masa albarka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimin haqina bis salihin wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Allah ya ɗaya ba. Jama'a kuna bi na? To ga juz'i na 7 yadda suka rubuta, shafi na 267, Majma'uz Zawa'id, shafi na 200 da 277. Ba fa da 77 nake son cewa ba, da 71. Kuna gani? To wannan shine layi na farko da na ja. Layi na biyu shine faɗin ra'aitu fi ma yaran na'imu ka anni anzau ardan waradat alayya ghanamun sudun. To a takhariji sai suka ce juz'i na 5 shafi 236. To kun gan shi nan, ga juz'i na 5 shafi 236 gashi nan. To sai na kuma jan layi ƙarƙashin ra'aitu ka anna dalwan dulliya. Nan sun ce dalla, amma gaskiya dukkan su sun yi zabtinsa da dulliya minas sama'i. Faja Abubakar fa akhadha bi araqiha fa shariba shurban da'ifan. Suka ce juz'i na 7 shafi na 267, shafi na 267. Jama'a, juz'i na 7 ne ashe, wannan na 5 ne ko? To a ranar da muka yi karatu na ce da ku watakila a wani karatun ne nake gaya muku duk wani hadisi mai matsala masu ɗabi'i in suka tashi buga shi sai sun canza masa guri. Ana ji na faɗa muku wannan, sai sun canja masa guri. To shine nake son yanzu idan an samu irin wannan cin amanar a dinga ɗauka.
Hadisan nan uku duka biyun sai suka sa su daidai mahallin lambar su, suka faɗi ta gaskiya. Amma hadisin wato wanda shi Haisami na gaya muku cewa khiyana yayi, da ya tashi sai ɗauki da ifi sai kai shi ina, sai kai shi Kitabul Khilafa, sai ɗauki da ifi ya kai shi Kitabul Khilafa, inda idan ka tafi neman sa, ka tafi neman hadisin can za ka tafi nema, to insha Allahu sai kai da ifi gun. To su ma masu ɗabi'i da suka gane wannan dabarar da ya yi, kun ga hadisin nan da ifin 8927 daga Abu Tufail, ra'aitu fi ma yaran na'imu ka anni an zau ardan. Kun gan shi a nan, ra'aitu fi ma yaran na'imu ka anni an zau ardan. To da suka tashi sai suka hawwala kun ga abin da suka rubuta, sai suka ce shafi na 271. To ku duba shafi na 271 za ku ga babu hadisin. Inda a wakka firisa amma shafi 271, to ga shafi 271. Ku ɗauka in mun gama yadda za ku yi zoomin sai ku ɗora mutane ku sa firisar gata 271, amma a koma 271 gashi ina hadisin? Eh, za a ga babu shi. Yana ina? Kama abin ne da yake na yi da gudu ban fitar da shi ba. Ya salam, juz'i na 7 ne, ni kuma juz'i na 5 na ɗauka. Eh, ai wannan ne na bakwan, yanzu shine na ɗauki na bakwan ai. Ra'aitu fi ma yara na'imu ka anni anza'u ardan waradat alayya ganamun sudun. Abinda suka ce juz'i na to ala ayi halin na sake bi a hankali saboda yanzu muna cikin karatu, kamata a ce na fi fitar. Idan na bi a hankali zan baku, in mun je can sai ku ɗauka. Jama'a da suka tashi, waɗanda suke yake buƙatar istishhadi da su na gaske, kamar shi wannan na Samura 267, sai suka kawo shi daidai da gun 267, sai gashi 267. An fahimci wannan. Shi kuwa ɗayan inda ya sa wannan na bogin da ifi da ya canja gurin ya ɗauke shi ya kai wajen da in ka tashi nema wannan da ifin za ka samu, sai shi ma a gurin takharijin sai suka canja masa gu, ta yadda in ka tashi neman hadisin ba za ka same shi a gun ba. Ta za ka gane shi? Ta kan firs al'am abajadi, to sun canja gurin. Ta kan babuka, to ba a babin da za ka same shi yake ba, ya ɗau wani babin mai wani take daban wanda ba a nan ya kamata ka nemi hadisin ba, ya kai shi gun. A firisa sun batar da gun. Wanda kuma ya ɗauka ke kitabun ta'abir ɗin, wanda ya ce shine sahihin, shi kuma sun faɗa daidai. In ka tashi cikin hadisin kuma ba za ka tafi kitabun ta'abir neman sa ba. A ina za ka neme shi? Kitabul khilafa, saboda kan khilafa yake magana. To.
To ƙarshen zance, maganar Abu Tufail a inda jama'a ya kawo hadisin Samura, wannan ke ce muke kitabu ta'abir, nan ya kai shi ya ce rijaluhu siqatun. To in kuka buɗe shafi na 270 sai ku ga wancan na Abu Tufail ɗin ya kuma dawo da shi cikin kitabu ta'abir. Kenan ya maimaita shi sau biyu. Ya kai cikin kitabul khilafa ya ce me da'ifun, kamar da na karanta muku ga lafazin, ya ce fihi Ali ibn Yazida wa fihi da'afun wa baqiyatu rijalihi siqatun. Akwai Aliyu dan Zaidu a isnadinsa, dan haka hadisin da'ifi ne. Ali dan Zaidu da'ifi ne, dan haka hadisin da'ifi ne. Sai gashi ya kuma ɗauko hadisin ya kawo shi dan ya biya buƙata da cikin kitabut ta'bir. To ku duba nan 271 sai ce rawahul Bazzaru wa fi Ali bin Zaid wa huwa siqatun sayyi'ul hibzi wa baqiyatu rijali rijalu sayyi. A can sai ɗauko lafazin cikin Musnad na Ahmad bin Hanbali, sai ishara da raunin Ali ibn Zaid. A nan sai ɗauko lafazin cikin Bazzaru, Ali bin Zaidin ɗin nan sai ce siƙa ne, sai dai yana da rashin kyan hadda. Can fa ya ce fihi dha'afun, nan ya zo ya ce kuma siƙatun. Kun ga inda ya ce fihi dha'afun, to in kun koma nan wajen fihirsa za ku ga sun canja masa, sun canja wa hadisin lamba, ba su faɗi daidai da za ka gan shi ba. Kun ga illa biyu kenan. Shi a nan ya rauna hadisi, in ta ƙuƙe ka gan shi kamar da yanzu ni na gan shi, to da ifi ne, ba su da magana da shi. In dabara su ta ci a nan an ɓadda shi an canja mai lamba, ka haƙura shi kenan, haka aka fi so. Nan da ya maimaita shi ya ce 270, kuna zuwa cikin firisa za ku gan shi 270 daidai. Kuma sai a nan ya ce siƙatun, siƙa ne, saboda nan a babin me ya kawo shi fassarar mafarki. Kuma me yasa bai ɗauko na Ahmad ba, ya ɗauko na Bazzar? Wannan riwayar ita ce asalin magana Abu Tufail, shi yasa na taho muku da Bazzar ɗin. Kun ga wannan shine Bazzaru. Za ku ga ya koro isnadi yadda sana Muhammad ibn Musanna qala akhbarana Muhammad ibn Fadl qala akhbarana Hammad ibn Salama an Ali ibn Zaid an Abi Tufaili radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ra'aytu fi ma yara an-na'imu ghanaman sudan tatba'uha ghanamun ufrun fa awwaltu anna al-ghanama suda al-arab wa anna al-ufra al-ajam. Za ku gan shi kwabo da kwabo shine nan. Sai a nan ya ce siƙa ne. Nan kuma za ku ga ya saba, an canja hadisin na rawun dai guda ɗaya Abu Tufail, an ƙara batun Abubakar da Umar da jawo guga, wannan da rauni wannan da ƙarfi. A riwayar ce dai ita ce ta Abu Tufail ɗin ce. Sai kuma nan ce da ifihi da'afun, saboda wannan karon da yake tsakaninsa da na Abu Huraira ya raunana shi a nan. Nan da babu karo, kawai maganar tumaki aka yi farare da baƙaƙe, wanda shine asalin maganar kenan. A nan kuma aka yi wannan cushen, wanda shine karatun da zan muku ran Juma'a. Me ya jawo cushen? Ya aka yi aka cushen? Waye cushen? Aka ƙara batun hilafa, batun Abubakar da Umar da zagoruwa da mai ƙarfi da rarrauna. Waye yi? Ya aka yi aka yi? Kuma wace hanya na bi na gano? Shine karatun da Juma'a na ce sai na koma baya. Shi yasa ban faɗa Abu Tufail ba, an rufe gun, saboda Abu Tufail yanzu zai kuma rikito da wasu zantuttuka. Shi da Abu Tufail ga riwayarsa ta sosai, da ya zo nan sai ya ce Aliyu dan Zaidu siƙa ne, saboda ya kawo riwayar ta asalin wadda ba wannan matsalar. Me wannan matsalar? Sai ya ce fihi dhafun, saboda a dai a maganci karon da yake tsakani. To wacce ce ta asalin? Ita ce ta Bazzaru, gata a nan. Mai ƙari da shigar da halifofi gata nan cikin Musnadun Ahmad. Kuna fahimta? To Dalilin zuwan muku da littafai shine a ɗau hoton fihirsa, a ɗau hoton guraren da gun ya zo, ku gani da idonku. Kuma haka zan ci gaba da yi. Inda suka gane ya kawo hadisin amdan yana nufin kafa hujja da shi, sai suka rubuta lambar daidai da shafin. Kana buɗa sai ka gani gurin nan da ya ce fi zafin, suka gane neman kai ki da hadisin, sai suka canja lambar shafin. Ku ɗauka a nan, ku duba a nan, ku gani. Shi ya rikitar da asali, su sun rikitar da ɗabi'i. Wannan shine abin da muke ta son duniya su gane. Yanzu ku jama'a ku gaya wa mutane haka kuke son ai ta jan ku, ai ta yaudarar ku, a ta muku ƙarya, mai nuna muku ku ta zagin sa, yana nuna muku an cuce ku, an juya muku, masu ɗabi'i su yi, masu ruwaya su yi, mawallafa su yi. Ga gaskiya ana ta canja muku, mai nuna muku ta zagin sa. Shi yasa nake cewa a dinga ɗauko littafin. Gashi na yau su ma sun gane madabar bai zunce kwanan ta nawa. Me yasa a nan suka faɗi marja'in daidai, a nan daidai tsakiya suka canja, suka ƙi faɗarsa daidai? Abinda nake faɗan nan suka gane. Nan an kawo shi a mahallinsa, nan an kawo shi a mahallinsa, nan ɓadda bami ne, sai su ma suka ɓadda bami. Masu ɗabi'i fa ne na yau suka gane abinda Haisami, shi kuma Haisami daga ina ciro, shine nace za mu koma da baya. Me yasa ban faɗa Abu Dufail Amarwaita ba? Saboda zaluntarsa akai, zaluntarsa akai. Ga dai hadisi an liƙa mai, amma na bi na bi na ga zaluntarsa akai. Ga ainihin hadisinsa gashi cikin Bazzar. Kun ji wannan zance ciki? Gashi a cikin Bazzar, shine a juz'i na 7 shafi na 211. Ga ta, ga hadisinsa. Ba wannan rigimar ta hilafa zagoruwa, ga mai ƙarfi ga babu. Ita ainihin riwayar kenan. Wannan ta cikin Musnadu na Ahmad dan Hanbali ƙaƙaba ne, ga ta canja ta akai. Shi yasa anan ya za'afa, anan ya inganta. Su ma masu tahariji sun gane, suka batar da bani. Kuma ko kwanaki na nuna muku irin wannan abin da yi a nan ɗin ma haka suka yi kan maganar hidimar Anas. Da ya zo ki ɗauko hadisan sai ya yi na maganar shekara 10 shekara, sai ya ƙi sa su. Da ya tashi ya ɗauki hadisan sai kai su babu husnul khuluqi can ya kai, amma cikin maganar hidima ya ƙi sa su. A husnul khuluqin sai kuma ɗebo da ifai ya zuba, bai faɗi sahihi ko ɗaya ba. Su ma haka gun tarihin suka canja lambobin, sai zama babin hidimar ma'aiki ba sunan hadimi ko ɗaya, dan ya gano Anas bai hidima ba. Yadda yau nake faɗa ake zagi na. Su ma sun gano, Ɗabarani ya gane, Haisami ya gane, Baidun ma mai maɗaba'a ya gane, dan shi ma sai da ya rikita lambar, bai faɗi ta daidai ba. Dan kar a gane wannan abu da yau nake ta ƙoƙarin jama'a ko gane. To amma yanzu koman da zan yi da baya, tunda har aka yi min tambaya kan Abu Dufaili, in dawo in yi bayani. Shine ran Juma'a in Allah ya kai mu. Dole maimakon wucewa gaba da zan yi da bayanin auna hadisin Samura a tarihance da na Abu Hurairah na Umar, sai na dawo magana Abu Dufail. Magana ce gurungun ɗuma na batta, domin me masu ganin kamar neman a taɓa manya ake, ba a ganin girman su kaza kaza. Subhanaka hadha buhtanun azim. Idan Allah ya kai mu ran Juma'a za ku ga me na bari a gon yasa ban faɗa Abu Dufail ba. Yanzu a cikin masu neman ilimi wani ya kira ni ya turo min da doguwar takarda. Marwata mun ji sun koma huɗu. Zan ɗauko muku karatun shi datsewar da Ahmad ɗan Hambali ya yi wa ƙarshen hadisin, ya cire imami ya jefar. Ai watakila kawai cewa ne da ku ya datse yayar bayan an umarce shi da ya biyayya gare shi jagoransa ne. Haka na faɗa, iya kaɗai nan na tsaya ko? To ƙarin bayani na abin da ban faɗa muku ba shine magana Abu Dufailin nan ta yanzu. Wannan datsewar na da alaƙa da Abu Dufaili. Kuma ba Abu Dufaili nake cewa ba, rawun da ya karɓa gun Abu Dufaili ya liƙa wa Abu Dufaili shine wannan rawun Aliyu ɗan Zaidu ibnu Jud'ana, shi ya ƙaƙaba wa Abu Dufaili wannan riwaya. Saboda Abu Dufaili ɗan Shi'a ne, sahabi ne ɗan Shi'a, suke son a fidda hadisin ta kan 'yan Shi'a.
Abu Tufail sahabi ne dan Shi'a. An fahimci wannan? To, shi Ahmad dan Hanbali da ya datsa imami a waccan riwayar, to shine zan ɗauko muku in jijjigo jijiyar wadda na wuce kawai don ina da abin yi da yawa, kuma Allah yana gani ba na son in sa mutane suna ɗaukan alhaki na zagina, don Allah ba zai basu ba. Wallahi duk kallon da kake min kai min, wanda duk ya zage ni kan wannan abin da nake, Allah ba zai taɓa ragamar ba ko shi ne wa. A bisa amana haƙiƙar abin da na gani na gaskiya nake iyarwa, kuma shi ne gaskiya, kuma ba za su iya ban amsa ba sai dai su ai zagin. To wannan zagin na san zai cutar da su, nake son karanta musu nisbar cutuwar. Amma ran Juma'a zan da muku me yasa ban faɗa Abu Dufailu ba. Duk kwamfutar da suke da ita ta bi musu kan Abu Dufailin da Ali dan Jid'anin su fito da wannan abin da na bari zuwa ranar Juma'ar ta suka mai kwamfutar, za ku ji shiru. Sanda na faɗa muku samaras gani kuke an gama, to sannan aka fara karatun. Daga inda na ɗauke na datse karatun ya fara. Ba don wannan mai tambayar ba kuma har abada ba za ku ji shi ba. Amma in Allah ya kai mu ran Juma'a zan yi ribas da ku, ku dai ku to da shamila hannunku, ku buɗa in ce ku duba gu kaza, ku buɗa in ce kun gani eh haka ne, kuma za a ce haka ne, ce to shikenan. Ba laifi na ba ne, na masu rubuce-rubucen ne da masu tabbatarwar da masu sauyawar da masu karawar. Me yasa ya datse sunan imami haka kawai yayi? A'a, akwai daga inda aka bashi sigine ya datse. Na gani, na gani, na sani, na tabbata. Na ƙyale kawai a zuwan makauci. Amma hujja kan haka inda ba ƙasa ake gaddama ku kawai ran Juma'a fito da shamila. Me yasa ya datsa sunan imami? Tsarnanin marawa Muawiya ba, saƙo ne daga Muawiya. Muawiya ne ba da wannan saƙon kai tsaye ce a datsa na hudun nan. Ba ne Muawiya ne shi ya faɗa ƙarce duk inda wannan hadisin ya je a yadda aka tsara shi lissafin huɗu, to ba a haka muka biya a tsara mana shi ba. Ku cire na hudun nan kuma da su uku. Tambayi kwamfutar ta gaya musu. Muawiya shi ya ce a datse Ali a cikin hudun nan, ba haka muka ce ku tsara ba, ku datse Ali. Shine dalilin cire shi a Musnad, dalilin cire shi a Musannaf na Abu Shaiba. Kuma zan faɗi gurin ka in na ga dama ma shi mai Musnad ɗin zan ce ya faɗa muku gun daga inda ya karɓo odar ya datse. Shi zai faɗa muku, shi zai faɗa. Wa ya sa ka cire na ukun nan? Zai faɗa muku da bakinsa a Musnad ɗin, zai ce mu, zai amsa wa duk duniya, zai ce Muawiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ku ba hankali, ku ɗauki wannan, ku ɗauki hotunan, ko mun siga a can sai in ba ku a tsanake, ku sa a kakkarfe a kakkacire.